Ta kuma ya sake dawo da ita bayan ta mutu. Wanda Allah maɗaukacin sarki ya shiryar da shi, wannan shine mai arziki duniya da lahira. Wanda kuma ya ɓace, to wannan shine wanda aka kore shi daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, domin godiya gare shi sababi ne daga cikin sababban da suke sa a samu ƙari na ni'imomin shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, shine ma'abocin al'arshi mai girma. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine mafi ɗaukakar wanda sama ta yi inuwa, sannan mafi karamci da wanda ya taka bayan ƙasa a duniya gabaki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabban shi da iyalan shi waɗanda suke tafiya akan hanya ta dacewa da kuma taufiƙi daga Allah, da waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu sani cewa tsoron Allah ɗin nan shine kariya da ganuwa daga duk wata fitina da bawa zai fuskanta a rayuwar shi. Sannan mu sani wannan tsoron Allah ɗin shine yake sa mutum ya samu tattali wanda zai fuskanci duk wata fitina da wani bala'i a gaban shi. Sannan kuma ita ce kariya wadda bawa yake samun kariya da ita daga azabar Allah da kuma fushin Allah mai girma da buwaya. Ya ku waɗanda kuka imani da Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala haƙiƙanin jin tsoron shi, kada ku bari mutuwa ta same ku face kuna kan addinin musulunci. Ya bayan Allah, mu sani cewa lallai yana daga cikin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a imani da cewa Allah maɗaukakin sarki yana datar da wanda ya ga dama daga cikin bayin shi ya shiryar da shi hanya madaidaiciya, sannan kuma yana ɓatar da wanda ya ga dama daga cikin bayin shi ya taɓar da shi da adalcin shi, ya lalatar da al'amarin shi da adalcin shi. Wancan wanda Allah ya shiryar da shi ya ɗora shi a hanya madaidaiciya, wannan falala ce daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma Allah ya taɓar da shi, wannan adalci ne na Allah subhanahu wata'ala. Allah Maɗaukakin sarki yana gudanar da abin da ya ga dama a cikin bayin shi. Lallai al'amura gaba ɗaya a hannun Allah subhanahu wata'ala suke. Halitta gaba ɗaya halittar Allah ce, da haka dukkan bayi a hannun Allah suke, a wurin gudanarwa Allah subhanahu wata'ala suke. Da haka suna gudana ne da gudanarwar shi, suna tafiya ne da tafiyarwar Allah subhanahu wata'ala. Shi ne yake bayarwa ga wanda ya ga dama, ya hana kuma wanda ya ga dama. Shi ne yake ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kuma ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Shi ne yake ƙuntatawa ga wanda ya ga dama, ya kuma yalwata ga wanda ya ga dama, ya ƙasƙantar da wani, ya ɗaukaka wani, ya sa wani dariya, ya kuma sa wani kuka. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Dukkan lokaci lokaci gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'amari yake, a cikin sha'ani yake, yana aikata abin da ya ga dama. Da haka bayi ba su da wadatuwa daga Allah ko da gwargwadon ƙyaftawar ido, babu wanda ya isa ya ce ya wadatu daga barin Allah mai girma da buwaya. Kowa da kake gani yana rayuwa a bayan ƙasa talaka ne, mabuƙaci ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah shine mawadaci wanda yake wadatar da ba ta da iyaka, ba ta da geji. Da haka kowa mabuƙaci ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. Lallai ya bayin Allah, mu sani cewa datarwa da Allah maɗaukacin sarki yake yi ma wanda ya ga dama al'amari ne wanda yake a hannun Allah. Yana bayarwa ne ga wanda ya ga dama, wanda kuma yake buƙatar wannan datarwar ta Allah da taufiƙi na Allah.
Yana nema ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. Mu ji yadda Allah maɗaukacin sarki yake bayanin irin wannan datarwar tashi a cikin Alƙur'ani, inda Allah yake cewa Allah ne ya sanya muku san imani a cikin zuciyarku. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, kuma shine ya ƙawata imanin a zuciyarku, kuke ganin kuna son imanin, kuna ƙaunar imanin a cikin zuciyarku. Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, shine ya sanya muku ƙyamar kafirci da fasikanci da kuma saɓan Allah. Yaji yake sa ma a zuciyarka kaji baka son kafirci, baka ƙaunar kafirci din, baka son fasikanci, kuma baka son saɓan Allah subhanahu wata'ala. Wannan aiki ne na Allah yake sawa a zuciyar wanda ya ga dama, ya datar da wanda ya ga dama, ya ji yana son imani da aikin imani, ya ji yana ƙin kafirci da fasikanci da saɓan Allah. Da haka wannan abin da Allah yake yi ma bawa, Allah ya ce fadlan min Allahi wa ni'ima, falala ce daga wurin Allah kuma ni'ima ce daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah yake yin ta ga wanda ya ga dama. Da haka wanda Allah ya so shi da rahama, ya so shi da falala, sai ya sanya mai irin wannan aikin a cikin zuciyar shi. Wanda kuma Allah bai so shi da rahama ba, sai ya watsar da shi, ya ci gaba da bige-bige a rayuwar shi ba tare da ya kama hanya wadda take ta daidai ba. Haka kuma Allah maɗaukacin sarki yana cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Da ba dan falalar Allah ba da rahamar Allah, babu wanda zai tsarkaka a cikin ku gaba ɗaya. Kowa sai ya kama hanya ta saɓan Allah, kowa sai ya kama hanya ta kauce ma hanyar Allah, kowa sai ya kama hanyar wuta ya nisanci hanyar aljanna. Amma falalar Allah da rahamar Allah, Allah maɗaukacin sarki ya ce da ba dan wannan ba, da ba wanda zai tsarkaka a cikinku, da kowa sai ya zama fasiki, da kowa sai ya zama mutumin banza, da kowa sai ya zama kafiri. Amma da rahamar Allah da falalar Allah, Allah ya sa kuka tsarkaka, kuka zama masu imani da son imani, masu addini da kuma son addini ɗin. A wata ayar ma Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumush shaytana illa qalila. Da ba dan falalar Allah da rahamar Allah ba, da dukkan ku kun bi shedan, kun bi hanyar shedan gaba ɗaya, ya zama shedan ne yake gudanar da rayuwarku, yake jan ragamar al'amuranku. Amma falalar Allah da rahamar Allah sai ta sa mutum ya guji wannan hanyar ta shedan, ya tsaya akan hanyar Allah, yake neman abin da Allah yake so da abin da Allah ya yarda, yake yin aiki da shi. Haka kuma Allah maɗaukacin sarki yana cewa balillahu yuzakki man yasha wala tuzlamuna fatila. Allah shine yake tsarkake wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Da haka duk wanda ya cancanci tsarki, ya dace da a tsarkake shi, to Allah maɗaukacin sarki zai tsarkake shi, ya zama tsarkakakke, ya zama bawan Allah na ƙwarai, ya zama mai bin dokokin Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma Allah maɗaukacin sarki bai so shi da rahama ba, to Allah ba zai tsarkake shi ba, Allah ba zai datar da shi a hanya madaidaiciya ba. Haka shi ma taɓarwar a hannun Allah subhanahu wata'ala take. Allah yana taɓar da wanda ya ga dama daga cikin bayi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Lallai duk wanda kalmar halaka ta tabbata a kansu daga wurin Ubangijinka, ba za su taɓa yin imani ba, ko da ka zo musu da kowace irin aya, duk wata hujja da duk wata dalili da zaka zo musu da ita, ba za su taɓa yin imani ba har sai azabar Allah subhanahu wata'ala ta tabbata a kansu. Da haka babu wanda ya isa ya kuɓutar da su, ya fitar da su daga wannan halin, matuƙar dai kalmar Ubangiji ta halaka ta riga ta tabbata a kansu, to ba za su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba. Haka kuma Allah maɗaukacin sarki yana cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Allah ya ce waɗanda suka kauce ma hanyar Allah, inda a ce za mu saukar da mala'iku da idansu su ga mala'iku suna saukowa suna faɗa musu ga hanyar Allah, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah ya yarda da su. Wa kallamahumul mauta, A ce mamata da suka mutu za su rinka tasowa daga kabari suna musu magana, suna cewa ga abin da muka gani a cikin kabari, ga abin da yake faruwa, ga hanyar gaskiya. Allah ya ce inda haka za ta faru, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, mu tayar musu da komai a gabansu su gani, ma kanu li yu'minu. Allah ya ce ba za su yi imani ba, illa an yasha Allah, sai idan Allah ya so. In Allah ya so su da rahama, ya so su da taufiki, sai ya datar da su su yi imani. Amma idan Allah bai ga dama ba, ko me za a yi musu, a aiko da mala'iku, a tayar da mamata, a yi duk bayanin da za a yi, ba za su iya fahimtar gaskiya ba, ba za su iya gane hanya wadda take ta daidai ba. Allah maɗaukacin sarki yana cewa in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil. Duk yadda ka kai da kwaɗayin shiryar su, Allah baya shiryar da wanda ya ɓace. Allah in bai ga damar ya shiryar da wanda ya ɓace ba, Allah ba zai taɓa shiryar da shi ba. Haka zai ci gaba da tafiya akan wannan hanyar har ya faɗa zuwa ga halaka, zuwa ga azabar Allah subhanahu wata'ala. Aya ma da Allah maɗaukacin sarki yake sake nuna mana haɗarin wannan da cewa dacewar da taufiƙin a hannun Allah yake. Allah yana cewa afaman zuyyina lahu su'u amali fara'ahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Allah maɗaukacin sarki yana cewa wanda muka ƙawata mai mummunan aikin shi, sai Allah ya ƙawata ma mutum munanan aikin da yake aikatawa, fara'ahu hasana, sai ya rinka ganin wannan abin da yake yi kyakkyawan aiki ne. Idan an ce abin da kake yi ba kyau, sai ya rinka cewa wannan shine aikin alkhairi, shine ibada. Idan an nuna mai wannan abin ɓanna ne, sai ya rinka cewa inna ma nahnu muslihun, ai mu ne masu gyaran, mu ne muke kan hanya ta gyara. Da haka sai Allah ya ƙawata mai munanan ayyukan da yake aikatawa, sai ya rinka ganin sa a matsayin shine akan hanya madaidaiciya, shine akan hanya mai kyau. Da haka da yawa wani in kana nuna mai aibin shi, sai ya rinka ganin cewa kai ne ma kake kan kuskuren, shine yake kan daidai. Abin da yake tafiya a kai ɗin nan wata dama ce kawai Allah ya bashi dan kai baka samu wannan damar ba ne, shi yasa kake ganin wannan abin kuskure ne. Da haka sai Allah ya ƙawata mai munanan ayyukan da yake aikatawa, ya rinka ganin su a matsayin kyawawan ayyuka. Wannan taɓarwa ce da Allah yake yi ma bawa, ya nuna ya lalatar da al'amarin shi, ya kuma ƙidatar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Da haka Allah yana ɓatar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama. Allah ne ya san wane ne ya cancanci shiryar shi, wane ne kuma ya dace da a shiryar da shi, wane ne kuma ya cancanci ɓata, wane ne ya dace a ɓatar da shi akan hanya wadda take madaidaiciya. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa datarwa da Allah yake yi ma bawa suna da alamomi wadda suke idan mutum wannan alamomin suka tabbata akan shi, to alamar cewa Allah yana son shi da alkhairi ne, Allah ya datar, yana so ya datar da shi zuwa hanya madaidaiciya. Alamomin suna da yawa. Daga cikin alamomin da suke nuna cewa Allah yana so ya datar da bawa akan hanya madaidaiciya shine Allah zai buɗe ma hanyoyi na ayyukan alkhairi masu yawa ba tare da ka sani ba. Hanyoyin ayyukan alkhairi za su yi ta buɗewa gare ka. Idan kana da wadata, zaka ga Allah na ta tunkuɗo ma mabukata iri-iri. Yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo, jibi wannan ya zo, can a zo a ce ka taimaka da kaza, gobe a daga can a ce ka taimaka da kaza. To wannan yana nuna Allah yana son ka da alkhairi, Allah yana so ya datar da kai hanya madaidaiciya. Da haka ƙofofi na ayyukan alkhairi za su buɗe da yawa a gare ka. Za ka ji wani yana har yana damuwa, yana ganin cewa ni kaɗai ne, a je wurin wani, a je wurin wani. A'a, kai ne Allah yake son ka da alkhairi, kai ne Allah yake so ya datar da kai da wannan alkhairin a wannan yanayin. Sai ka ga ga mutane da yawa, amma ba a nufatar kowa sai kai. Ga waɗanda suka fika, amma ba a kawo tunanin maganar sunan wani in ba kai ba. Za a zo a zauna a wurare na alkhairi, a wurare na ibada, a zo masallaci a tattauna, ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza, amma ba wanda zai iya tuno sunanka a cikin wanda ya kamata a ce su taimaka. Wannan yana nufin Allah baya son ka da alkhairi, Allah baya nufin ka da shiriya, Allah baya nufin ka da dacewa. Da haka duk wanda Allah yake nufin shi da wannan, duk inda aka zauna sai kaga Allah ya yi ma mutane ilhama, gawa ne, a nemi wane, A tuntuɓi wane, a je wurin wane, ƙofofin alkhairi su ta buɗewa. In baka yi wannan ba, za ka yi wannan, za ka yi wannan. To wannan alama ce ta cewa Allah yana son ka da alkhairi. Haka a babin ibada, kaga Allah na ta turo ma hanyoyin ayyukan ibada daban-daban, hanyoyin da za ka yi azumi, hanyar da za ka yi sadaka, hanyar da za ka yi salloli na nafila, hanyar da za ka taimaki mutane, ko yaushe su ta buɗewa a gabanka. To wannan yana nufin Allah yana son ka da rahama, Allah yana son ka da alkhairi. Amma in kaga ƙofofi na toshewa, sallah tana maka wahala, ibada suna baka wahala, komai kana jin nauyin shi, ga abubuwa ƙanana amma kana jin ba za ka iya yi ba, to wannan yana nufin Allah ya taɓar da kai, Allah baya nufin ka da alkhairi, Allah baya son ka matso kusa da Allah subhanahu wata'ala a cikin al'amuranka. Daga cikin alamomi waɗanda suke nuna cewa Allah yana nufin bawa da alkhairi shine Allah ya rinka toshe ma ƙofofi na saɓo. Ya ga duk wata hanya da za ka bi na saɓan Allah, Allah ba zai sa ka samu nasara a ciki ba. Ka buga nan, ka buga nan, zai zo ya ce gashi nan an yi al'amura sun yi zafi, ana ta ba da bashi amma da riba, to ba yanda za a yi ƙuncin rayuwa, bari dai in je in jaraba. Sai ya ga wancan ya je ya jaraba ya samu, wancan ya je ya samu, shi ko yayi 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 hanya ya ƙi samuwa. Allah ya ta toshe ma ƙofofin saɓan Allah. Wannan alama ce ta cewa lallai Allah yana son ka da alkhairi. Ka shirya za ka je ka yi wani abu na zunubi, ka ga abin ya ƙi yiwuwa, ka samu matsala a ciki, Allah yana son ka da alkhairi. Wani kuma da ya shirya yana gwadawa, za ka ga abubuwa na ta buɗewa, ya yi can ya saɓa ma Allah, ya yi can ya saɓa ma Allah, ko ta ina zai yi ba wata matsala a ciki. To wannan Allah baya nufin shi da alkhairi, alamar cewa Allah yana so ya taɓar da shi, Allah yana so ya halakar da shi a duniya da lahira. Da haka daga cikin alamomi shine kaga cewa duk wata hanya ta saɓan Allah, Allah yana toshe maka wannan hanyar, baya baka dama a kanta. Sannan daga cikin alamomi da suke nuna Allah yana nufin bawa da alkhairi shine Allah ya sanya ka ya zama al'amuranka gaba ɗaya, ko me ya taso maka a rayuwa kana komawa zuwa ga Allah. Duk al'amarinka, ko me ya same ka, za a ga kai tsaye ka koma zuwa ga Allah. Tashi cikin dare kana roƙon Allah, kana addu'a, kana neman agajin Allah, kana neman taimakon Allah, wannan alama ce ta cewa Allah yana son ka da alkhairi. Amma ya zama Allah ya toshe maka wannan ƙofar, baka komawa zuwa ga Allah, duk wani abu ya taso ma sai dai ka je kai ta buge-bugenka, kana bugawa ba dare ba rana, ka manta da kai kuka wurin Allah, ka manta ka kai wurin Allah ya bi maka wannan al'amarin. To wannan yana nuna Allah baya nufin ka da alkhairi a rayuwa. Wani ko addu'ar ma baya iya tsayawa yayi, ba zai iya roƙon Allah akan komai ba. In yayi tsanani ne ya je ya ce da Allah a taimaka mana, a sa mu a addu'a, a taya mu addu'a. Shi ba zai iya tashi ya koma zuwa ga Allah ba, shi ba zai iya tashi cikin dare ya ɓata lokaci ya kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan yana nufin Allah ya toshe maka ƙofar alkhairi, Allah ya toshe maka ƙofar tawfiƙi, Allah baya so ya datar da kai a cikin al'amura. Amma da kaga komai ya taso maka, zuciyarka za ta koma zuwa ga Allah, za ta kai kuka zuwa ga Allah, to alama ce ta cewa Allah yana son ka da alkhairi, Allah yana so ya datar da kai a al'amarinka duniya da lahira. Sannan daga cikin alamomi wayanda suke nuna Allah na son bawa da alkhairi, Allah yana so ya datar da bawa, shine Allah zai rinka nuna ma girman zunubi. Duk aikin da ka aikata na saɓan Allah, za ka rinka ganin girman wannan aikin, komi ƙanƙantar shi, ko yana cikin saga'irul dhunub, za ka rinka ganin girman abin a zuciyarka, saboda kana kallon wa ka saɓa ma ne, ba kana kallon abin da kai na saɓo ba. Da haka Allah zai sa kai ta ganin girman zunubi. Abu ɗan kaɗan idan ka aikata, za ka yi ta firgita, kana jin tsoro a zuciyarka, kana ganin girman laifin. Amma daga lokacin da kaga baka ganin girman laifi idan ka aikata, to wannan alama ce ta cewa Allah baya son ka da alkhairi, Allah yana so ya tabar da kai. Da kayi abu an ce maka wannan abin kayi kaza, kayi saban Allah, hujjarka kawai dan ma mun yi dan wannan, wayanda suke kaza fa, wayanda suke kaza da kaza, ga wayanda mun san masu yin kaza da kaza, to wannan alama ce ta cewa ka gama halaka, Allah baya nufin ka da alkhairi. Da haka zunubin ka baka ganin girman shi, kana auna shi da girman na zunubin waɗanda ya fi naka girma ne, to wannan alama ce ta halaka a bawa.
Ta lalacewa al'amari gare shi. Da hakan Allah yana son ka da alkhairi, yana so ya datar da kai, to duk laifin da kai komi ƙanƙantar shi, Allah yana sa ka rinƙa ganin girman shi a cikin zuciyarka, baka natsuwa, kullum sai ka nemi gafara Allah akai, sai ka tuba a wurin Allah dangane da wannan laifin. Sannan daga cikin alamomi waɗanda suke nuna cewa Allah yana nufin bawa da alkhairi, yana so ya datar da bawa, shine ya zama bawa duk lokacin da ya aikata wani aiki na sabo da zunubi, to zai biyo baya da aiki na alkhairi. Idan shaidan ya ruɗe shi, ya ruɗar da shi, ya faɗa ya yi saɓan Allah, to baya taɓa zama haka, sai ya biyo baya da wani aiki na alkhairi wanda yake ganin wannan aikin zai iya goge wancan aikin na saɓo. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. Da haka duk lokacin da ka aikata aiki na zunubi, to ka gaggauta aikata aiki na lada na alkhairi. Wannan alama ce daga cikin alamomi da suke nuna Allah yana nufin ka da alkhairi. Amma ka yi zunubi, gobe ka sake wani, jibi ka sake wani, ayyukan ladanka suna ƙaranci, ayyukan zunubinka suna ƙaruwa, wannan alama ce daga cikin alamomi na cewa Allah baya nufinka da alkhairi, Allah baya so ya shiryar da kai, ya datar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Sannan daga cikin alamomi da suke nuna Allah yana nufin bawa da alkhairi shine bawa ya yawaita zikirin Allah da gode ma Allah subhanahu wata'ala da neman gafara Allah. Wannan yana daga cikin alamomi masu manya wanda suke nuna cewa Allah yana nufin bawa da alkhairi. Domin duk wanda harshen shi kullum yana tare da Allah, zuciyar shi kullum tana tare da Allah, to alama ce ta cewa Allah yana son shi a kusa da shi. Idan Allah baya son ka a kusa da shi, sai Allah ya mantar da kai ambatan Allah gaba ɗaya. Sai ka wuni baka ambaci Allah ba, sai ka wuni baka yi zikirin Allah subhanahu wata'ala ba. Kana can kana surutu, kana labarai, kana fira, kana firar siyasa da firar dandali da firar ƙwallo da firar wasanni na banza, a haka zaka wuni gaba ɗaya. Wannan alama ce ta cewa Allah baya son ka da alkhairi, Allah baya so ya datar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Da haka sai ya shagaltar da kai da wani abu wanda ba shi ba, ya zama shine wuninka gaba ɗaya zai rinka ƙarewa a cikin shi. Da haka waɗannan da waɗansu da alamomi waɗanda ba wannan ba, duka suna daga cikin abubuwan da suke nuna mana yadda mutum zai gane cewa Allah yana son shi da taufiƙi ko kuma Allah baya son shi da taufiƙi. Ka auna rayuwarka, ka auna mu'amalarka, ka auna al'amuranka da wannan ka gani, shin kana cikin waɗanda ya cancanta Allah ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya ko baka ciki? Idan baka ciki sai ka gyara, idan kuma kana ciki sai ka dage ka ci gaba da lizimtar waɗannan sabubba waɗanda suke sa Allah ya datar da mutum zuwa hanya madaidaiciya. Lallai sabubban da suke sa mutum ya samu dacewa suna da yawa, bayan waɗancan alamomi da suke nuna cewa ko Allah ya datar da kai ko bai datar da kai ba, akwai sabubban da suke sa Allah ya datar da mutum ɗin a hanya madaidaiciya, ya ɗora shi akan hanyar da ta cancanta. Daga cikin sabubban mafi girma akwai addu'a da roƙon Allah. Duk wanda yake son shiriya da dacewa, to a hannun Allah take. Ba kuma a samun abin da yake hannun Allah sai an koma wurin Allah. Da haka wanda yake son dacewa da shiriya, to ya tsaya ya yi ta roƙon Allah cewa Allah ya azurta shi shiriya, ya datar da shi wannan shiriyar. Sannan sababi na biyu daga cikin abubuwan da suke sa Allah ya datar da mutum, ya sanya shi cikin waɗanda zai datar da su a hanya madaidaiciya, shine niyya mai kyau, kyakkyawan niyya da yake zuciyar bawa wurin abubuwan shi na rayuwa. Ya zama niyyarka mai kyau ce, duk abin da za ka aikata, ka aikata da kyakkyawan niyya. To wannan yana daga cikin sababin da suke sa Allah ya datar da mutum, ya sanya shi cikin bayin shi waɗanda yake musu taufiƙi a rayuwa. Sannan daga cikin sabubban akwai tawakkali ga Allah na gaske, haƙiƙanin tawakkali. Ka yadda ba wanda zai iya ma sai Allah, ba kuma wanda zai iya yaye ma sai Allah, ba kuma wanda ya isa ya shiryar da kai in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka wannan tawakkalin da ƙarfin tawakkali da yake zuciyarka zai sa Allah ya maka rijista cikin waɗanda za su samu taufiƙin Allah. Sannan daga cikin sabubban akwai gyara zuciya da ilimi na shari'a.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake son shi da alkhairi, to Allah zai fahimtar da shi addini. Da haka idan mutum yana so ya samu taufiƙin Allah, to ya tashi ya nemi ilimin addini, ya tashi ya karkaɓe jahilcin addini daga zuciyar shi, ya nemi hanyar da zai sami ilimi domin ya samu taufiƙin Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin hanyoyi sabubba da ake samun dacewar Allah da taufiƙin Allah shine mutum ya zamanto yana abokantaka da mu'amala da zamantakewa da mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Zama da mutanen kirki yana daga cikin sabubban da suke sa Allah ya datar da bawa ya shiryar da shi hanya madaidaiciya. Sannan daga cikin hanyoyin akwai lizimtar aikin ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala na farilla da na nafila. Idan mutum ya dage akan ya lizimci wannan, yana daga cikin sabubban da suke sa Allah ya ɗora mutum a hanya madaidaiciya ya shiryar da shi. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai hikima wanda yake ganin bayi akan duk abin da suke aikatawa. Shi ya san wane ne yake kan hanya da tunani da zuciya wadda ta cancanci a shiryar da ita, shi ya san kuma wane ne yake kan zuciya da tunani irin wanda bai cancanci shiryar Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka mu nemi shirya a wurin Allah, mu bi sabubban da ake samun dacewa daga Allah, mu nisanci duk wani abu wanda zai sa Allah ya fushi da mu, ya kore mu daga fadar shi, daga kusa da shi, ya nesantar da mu daga gare shi. Ma'aikata abubuwan da suke sa mu samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da dacewa da tawfiki na Allah mai girma da buwaya. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata, ya datar da mu kamar yadda yake datar da bayin shi na ƙwarai a duniya da lahira. Alhamdulillah. Alhamdulillahil mubdi'ul mu'id, الفعال لما يريد، من هداه فهو السعيد، ومن أضله فهو الطريد البعيد. أحمده سبحانه وأشكره، والشكر من أسباب المزيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العرش المجيد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أشرف من أظلت السماء وأكرم من أقلت البيد، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أهل التقى أهل التوفيق والتسديد، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوعيد. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإنها حصن أمام كل فتنة وعدة من كل محنة، وهي وقاية للمؤمن من عذاب الله وسخطه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن مما يعتقده أهل السنة والجماعة ويدينون به رب العالمين أن الله عز وجل يهدي من يشاء فيوفقه بفضله، ويضل من يشاء فيخذله بعدله، فكل ميسر بتيسيره إلى ما سبق من علمه وفضله. فالأمر كله بيده عز وجل، والخلق خلقه، نواصي العباد بيده، وهم أجمعين طوع تسخيره وتدبيره، يعطي ويمنع ويخفض ويرفع ويقبض ويبسط ويعز ويذل ويضحك ويبكي، كل يوم هو في شأن، ولا غنى للعباد عنه طرفة عين ولا أقل من ذلك. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. معاشر المسلمين، إن التوفيق بيد الله عز وجل، فتأملوا قوله سبحانه: ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
وقوله: ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. وقوله: ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وقال سبحانه: بل الله يزكي من يشاء ولا تظلمون فتيلا. والخذلان أيضا بيده عز وجل، فتأملوا قوله تعالى: إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. وقوله: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله. وقوله: إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل. وقال عز وجل: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. أيها المسلمون، إن لتوفيق الله عز وجل للعبد علامات تدل عليه، منها دخول أعمال البر عليك من غير قصد لها، وصرف المعاصي عنك مع السعي إليها، وفتح باب اللجئ إلى الله في كل الأحوال، وعظم الذنب في قلبك وإن كان من صغائر الذنوب، واتباع السيئة الحسنة، والإكثار من ذكر الله وحمده وشكره والثناء عليه، وكثرة الاستغفار إلى الله عز وجل. عباد الله، فاتقوا الله عز وجل وتوبوا إليه، يا من له عنت الوجوه بأسرها وله جميع الكائنات توحد. يا منتهى سؤلي وغاية مطلبي، من لي إذا أنا من جنابك أطرد؟ أنت المؤمل في الشدائد كلها يا سيدي، ولك البقاء السرمد، ولك التصرف في الخلائق كلها، فلذاك تهدي من تشاء وتسعد. فامنن علي بتوبة يا من له قلب المحب مقدس وموحد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، الحمد لله برحمته اهتدى المهتدون، وبعدله وحكمته ضل الضالون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تركنا على محجة بيضاء لا يزيغ عنها إلا أهل الأهواء والظنون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن من أعظم ما يعتني به العبد في هذا المقام هو معرفة الأمور التي يستجلب بها توفيق الله عز وجل للعبد، وهي كثيرة، من أعظمها الدعاء وكثرة الإلحاح على الله عز وجل، ثانيا النية الصالحة، ثالثا صدق التوكل على الله عز وجل، رابعا إصلاح النفس بالعلم الشرعي، خامسا مصاحبة الصالحين وأهل الاستقامة، سادسا مجاهدة النفس على العبادة والطاعة فرضها ونفلها، وغيرها من الأسباب التي تستجلب بها التوفيق. أيها المسلمون، إن الله عز وجل بصير بالعباد، وهو الحكيم العليم، يضع التوفيق في مواضعه اللائقة به، ويضع الخذلان في مواضعه اللائقة به. فانظر يا عبد الله، هل أنت أهل للتوفيق أم أهل للخذلان؟ بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرا. يا أيها العبد المسيء، إلى متى تفني زمانك في عسى ولربما؟ بادر إلى مولاك يا من عمره قد ضاع في عصيانه وتصرما، واسأله توفيقا وغفرانا وعفوا، ثم قل: يا رب بصرني وزل عني عمى. ثم الصلاة على النبي أجل من قد خص بالتقريب من رب السماء، وعلى صحابته الأفاضل كلهم ما سبح الداعي الإله وعظما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا واجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.